الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu mu tafi risalatul huquq. Da yake jiya ina ga mun yi haƙƙi ne na abin nan, abin da ya shafi sa'i suka bil menene? Bil ilmi ko? Ya zama na 15 ne a nan ko? To da yake kamar da nake cewa masahafi masahafi ne ita wannan risalatul huquq da aka yi. Jiyan da muna karatu sai kuka ƙi mun gyara, kuna kallo
Gaba ɗaya duk karatun da kuka yi duk ban.
ba shi a cikin nan. Ka gani? Ya zama saboda talkisi ne na taho da wannan din, saboda abin da yake nan din yana da zaki, ko zaka ji ai na jiyan yayi zaki ko, amma duk cikin na 15 din ne. To sai ya zama nan kaɗan ne, sai kuna kallo da na fara zaƙin wancan din sai ya ɗebe mun ba mu kammala wannan din ba, kuma sai ya zamo sai da na je haka ina duba ni, ah to ai wannan ba ma mu gama karatun gaban su ba, kuma suna gallo suka yi mana shiru. Alhalin ya kamata a ce da an ga abu sai a yi magana ko? Za ka ga ko da tafsiri ake yi wani lokacin washe gari sai an da sai ka ji an zo an ce da Sheikh Turi ko wannan aya jiya an manta ba a fassara ba, ce okay to aya kaza.
Amma ni a nawa wani wajen akwai.
Eh, shi ma daga sama ba?
Eh, daga sama ni ma akwai na kuma sai ya ƙare.
Yawwa, daga sama duk da akwai ai, ko baka lura ba? Eh, daga sama da akwai.
Har aka datsa karatun ba a dawo da
Yawwa, to da mun buɗe to ka gani? Eh, da yake kai ma ai a baggan nan ce sahifa ta ko, amma wannan da aka yi photo star yanzu za ka ga baka da shi. To bari mu tafi.
Ni da yake nan wani samu matsala tana.
Yawwa. Okay, ya yanke na 15 ɗin, kamar ma na 12 ne na.
Dama wancan na 12 ya
Munan na sha
Eh, ayya, to insha Allahu da yake wannan rashin lafiya ta Malam Haruna ta sa ba a samu an ƙara bugo su ba, Allah ya ba shi lafiya.
yanke ya. Ni tsammanin ko cewa.
Insha Allah aka bugo, kai naka bugun ne ma ba irin nasu ba ne daman gaba ɗaya. Eh, insha Allah. To yanzu za mu wuce kenan. Wa amma haqqu sa'i suka bil ilmi, dole za mu kuma mu ƙara biyowa ko haƙƙin wanda yake jagorantanka a fagen ilimi ko, shine yake cewa muka yi misali da makaranta, ƙarshe muka tafi babban makaranta mu kaman gaban Sayyid ko irin da ake cewa wilayatul faqih ɗin nan ko, to kaman irin wannan duk zai shiga ciki. To shine ke cewa fatta'azimu lahu, shine haƙƙin da yake kansa shine ka bashi girma, shi wa wanda yake jagoranta ka a fagen ilimi. Yawwa, ba siyasa ta sultani ta sarauta ba, ka gani ko? To yake cewa wattauqiri li majlisihi, da kuma kaddara girmama kaga da karrama majalisarsa, gurin zamansa, wa husnul istima'i ilaihi, da kyakkyawan sauraro a gare shi, wal istiqbali nan ya ce ko, nan kuma ya ce wal iqbali alaihi, da fuskantansa, ka bashi hankalinka. Fuskanta zai yi face to face da kuma zuciya, zai yi wa ka kalli mutum gaba da gaba amma kuma baka tare da shi. An lura? To ana son hissan wa ma'ana, shine face to face din da kuma ma'anan a cikin zuciya ya zamo kana tare da shi lokacin da yake karatu. Kada sai ya kammala ya ce wa zai ce ma eh tambaya, sai ka ce ai wallahi kamar an sani a duro, to an samu matsala ko? Yawwa, to shine wal ma'unata lahu ala nafsika, da kuma ba da taimako a gare shi. Iyaka na abudu iyaka nasta'inu. To ma'una kaga ai ba na alhamza ba ne, na an baki ne ma'una ko? Kaga ya bambanta da ma'una wajen aikin haji. Mu'una ɗin nan da aka ce mana kaga wawu ne aka yi masa hamza. To wannan ma'una ita ce iyaka na abudu iyaka nasta'inu, ma'ana taimakon shi malamin naka ala nafsika akan kanka, fi ma la ginan bika anhu min ilmi, cikin abin da baka wadatu da shi ba ne daga ilimi, sai ya zo zai karantar da wannan ilimin baka san shi ba, sai ya zo zai gaya maka, to ka taimake shi, ka tsaya ka saurare shi abin da baka sani ba. Yanzu misali kamar sai wani abu da yanzu zai mana bayani akan halin da ake ciki, ko da kadiyar wannan baiwar Allah ce ko, yanzu ai kaga haƙƙin zai har yanzu ba mu wadatu ba, sai muna sosai mun ji ta bakin sa.
Gaskiya ne.
Mun har yanzu ba mu wadatu ba, laginan lana ko ba mu da wadatu, har yanzu sai mun ji me sai zai ce. Duk wani abu da ake faɗa hasashe ne, kuma kakaf ƙasar nan ta yadda za a gane kakaf ƙasar nan kowa burin da mai Zakzaki ya ce kowa. To kaga malam kenan da ya amsa sunan malam a lokacinsa, an lura? To saboda haka ba ka da wadatuwa, ka taimake shi akan ka ala nafsika fi ma la ginan bika anhu, abin da baka wadatu daga gare shi ba, minal ilmi ne daga ilimi. Ilimin nan kowanne ne. Wannan na ba mu misali ne da iya wannan abin da yake faruwa a yanzu akan ita wannan Dibora din. Ba mu wadatu ba, dole ne muna so sai mun je daga tsaye. Dole zukatan mu sun bubbuɗe inda ka san tsuntsun uwarsa ta tafi kiwo ko ƴaƴan tsuntsaye Ana ganin sai kai kaman ba su da lafiya ko? To yanzu duk kowa bakin sa wannan sacin ɗin yake. Za ka ga in ka buɗo wani abu a waya, wani application in kana sacin ko, za ka ko a nuno tsuntsu ko wani abu haka yana ta wani da ido ko da yanzu duk haka muke yi. Ana na Najeriya sai an ji da zaran sai ya yi magana ya kowa ya nutsu kuma. Ashe kaza ne aba ko da na ji. To wannan shine abin da ake so ka taimaki jagoranka, malaminka a kanka dangane da abin da baka wadatu da iliminsa ba daga gare shi. To shine bi an tufriga lahu aqalaka, ka karkade masa hankalinka. Ma'ana abin da ake cewa ba na hankalinka, to shikenan. Tufriga lahu aqalaka, ka karkade hankalinka. Duk wata hauragiya kenan in ka ji ta ka ji kawai ni ne tunda dai ba sai ne ce ba dai mun dai muna jira. Ko ka lura ba, to shine tufriga lahu aqalaka. Wannan fa ina mana kwatance da sai da kuma duk kamar hatta wannan karatun da ake, ka karkadar da zukatan ka ji me yake cewa ko. To shine tufriga lahu aqalaka, ka karkade masa abin nan din a hankalinka kenan, ka bashi hankalinka. Wa tahdhuruhu fahmaka, kuma ka bijiran masa da fahimtarka, ka bijiran masa da ita. An lura, misali in ya ce ka gane, ce eh ga fahimta ka gane. In ba gane ba ka kai munafunci. Yawwa, an gane eh, amma kai ya ce an gane ka ce eh, in yi tambaya kuma ka kasa ba da amsa, to ka ci amanar abin gannan. An lura, tahdhuruhu fahmaka, ka bijiran masa da fahimtarka. Wato zakilahu qalbaka, kuma ka tsarkake zuciyarka a gare shi, ka tsaftace zuciyarka, ya zama zuciyarka daman ba ta da wani datti, ba wani kulli, kawai ka zo jin shiriya ne wajensa ba shiririta ba. An lura, ka san wanda ya ce kamar yadda na baya suke cewa in yan majalisar manzo Allah sun ce ma za kala anifa. Yawwa, me mutumin ya ce, me ya ce ɗazuma da shi ba kai a ce ɗazuma me yake cewa? To kaga an samu matsala daman da kaje zuciyarka ba ta tare da sairi kenan, ko har za ka taso ka tambayi wani. Yawwa, wata jallalahu basaraka, sannan kuma kai scanning din basaraka. Basara zai ɗauki ido, basara ta kwanya, kwanyarka ganewa basira ko. Yawwa, kai scanning ɗin ƙwaƙwalwarka ka je masa da ita babu virus. Yawwa, ka antivirus duk ta wanki. Bitarkin lazzati, to scanning ɗin ƙwaƙwalwarka zuwa ga wannan malamin da ka gane me yake cewa shine ta hanyar barin lazzat, kayan jin daɗi na duniya. Ya za a yi ka batta fan fan ba kai ba shi? A'a, ka yi daidai da daidai. In ka ce ka zama ba duniya komai sai ka ji rayuwar duniyar ka tsaf, kana da lokacin da zaka je ka saurari jawabi, sai a ta program ma kila baka zo a ce wani kana ina, a ce ai ina gu kaza, na tafi guri kaza, ai na tafi kaza. To kuma shi al'amarin da ya shafi addini dole sai an yi haƙuri da wasu abubuwa da daman gaske. Wani abu yanzu a cikin mu da yawa wani mai ko shayi bai sha ba na safe, mai shan shayi kenan. In kuma irin ne mai karya da koko, kila koko ko bai sha ba, ko baka ne mai to ya kau da kai daga lazzat. Ka lura? Ko kuma inda a ce baka zuwa makaranta, kasuwa kawai kake zuwa kullum da safe, kila ka karya da cinye kaza. Amma yanzu tunda kana dan makaranta ko ta yi kila kosan ma da kyar ko ƴar tsala da kyar za ka riƙa samu kana da kila wani lokaci sai dai ka sha koko shi kaɗai. To a matsayin ka na ɗalibin malami, to yana buƙatar wannan daga gare ka. An lura? In ko ranka ana aure ana karo ake cewa ko ana menene? Yawwa, kana ɗalibi kana kuma baduni, to zai zama ka bai malamin matsala. Kaga tunda kila ma ana tasowa daga makaranta ne, in dai ƙarfe ka tafi, ka tafi neman cinye kaza ta safe, kaga karatun nan ma za a je a duba shi ba. To dai kamar dai wani abin bitarkin lazzati shine barin abubuwa da mutum yake buƙata na jin daɗi, wa na qadh shahawat, kuma ka rore kanka sha'awoyi. An lura? Ka takuze sha'awoyinka, kada komai ka gani ka ce sai ka yi, in yadi ne, kala abinci ne, babur ne sabon ya shigo ko kaza kaza. A za lokacin da baka dan makaranta kila duk bayan wata 3 sai ka canza lifan sabo gadagal. To yanzu ka koma makaranta, to yanzu in ka ce dole sai ka ringa irin wa'annan abubuwan, za ka ga shi yasa ma za ka ga bisa ka'ida makaranta in dai ta shafi ta irin ta kowa da kowa ce haka, wanda dai musamman in yan masu ƙarancin ana musu tarbiyya ne, sai ga an yi uniform kowa da irin wannan zai zo. Kan ma wani ya zo ya sa, wani ya zo da boil, wani ya zo. In an je ta gaba da sakandare ita ce sai a saki kowa ya dire kuma ko ya danganta kuma da abin da. To a nan gun Kuna 'yan makaranta, in ka ce kana kallon shiga kowa irin ta, kai ma ba za ka dage ba, za ka bari a wuce ka a wanka ba, to lallai za a samu matsala. Ba ka da lokacin tsaya ka wanke kwakwalwarka. In kana so ka wanke kwakwalwarka zo mallam fes da ita, to ka cire duk wani buri na rayuwar duniya, wannan karatun ya zama shine gaba gare ka. To shine, to sai yake cewa wa anta alama annaka fima alqa ilaika rasulahu, kasancewa kai rasulahu manzansa ne. Manzan wa? Malam. Kai wakilinsa ne. Na wani ƙasa shahawa?
Ai an yi shi.
Kamar mun yi da ko?
An yi shi, an yi shi.
To mutum ya riƙe, ya rage, ya takure sha'awarsa. Shine muka kawo batun abin da ya shafi ko ka ce sai ka yi ɗinki irin nawa ne, ko abinci irin nawa ne, ko kaza kaza, ko da ko aure ne, ko baka lura ba. Yawwa, mutum ya ce sai ya yi mace kaza kala kaza gu kaza zai je inda ake gasar, ya yake da suna sadaki. Wani ya zo ce miliyan 1, wani ya ce miliyan da 500, wani ya zo ce miliyan 2, wani ya miƙe ce na ba da miliyan 3. Har sai wani ya zo ya ce miliyan 30, ya ce a na fi ƙarfin kowa, ce sai a shi kenan, kuma sai a yi shewa. Dan irin wannan ba za a yi salawar ba. Ma'abuta salawar ai ba zai irin wannan sadakin ba. Ko ba za a yi irin wannan. To kamar irin wannan kaga ba zai dai a yi shewa a ce eh shege dan ina ne, a ce dan gari kaza ne ai, ko? Amma ba za a yi salwa irin wannan sadakin ba, saboda sadakin ya riga ya tafi wani layi na daban, ko? To irin wannan kenan. An fahimci na kada shahawat. Wa anta alama, ka sani kuma annaka fi ma alqa ilayka, abin da malam yake gaya ma kai rasulahu, dan aikensa ne zuwa gawa. Gashi nan zai gaya mana ila mallakiyaka min ahlil jahili, ga wanda ya haɗu da kai, ga wanda yake shi kuma ya jahilci wannan. Ko baka lura ba, yasa sai da ke ce mana ku zama wannan kyawawan jakadu. To dai kana zuwa wajen sai, to fa wannan zuwan duk inda kake in ka je can yanzu kai fa a madadin sarki, abin da ka je a wajensa a madadin sa kake, ka isa da al'ummar ku wannan saƙon. To jama'a yanzu ya kake gani? Eh? Kai abin da yake gaya ma wakilinsa ne kai a wajen. Ko yanzu da Allah kowane karatu ne sai da yake da kowa da kowa a cikin yan uwa? Na'am? Akwai wanda yake warewa daban ya masa karatu na musamman? To yanzu a nan meye matsayin wa'annan mutanen? Manzannin malam Zakzaki ne su. In sun zo abin da suka abjiyo daga gare shi za su ga su amana ne a kansu su kiyaye me ya ce. Mu kuma dole ne mu saurare su kamar yanzu za mu saurari manzanninsa ne. Tun da gashi kowa da kowa yanzu nan, kowa a nan yanzu nan mu duk manzannin Imam Zainul Abidin ne. Abin da muke ji daga bakin Imam Zainul Abidin to manzanninsa ne yanzu shi ke gaya mana diyan da ya kamata mu mu'amala da malamanmu. To shi yake cewa ila mallakiyaka, ko wanda ya haɗu da kai min ahlil jahili, ga wanda shi kuma bai san wannan abin da ka jiyo daga gare ba. Wai ana nufin jahilai ko ka ta mahaddacin Qur'ani ne mai tafsiri ya haddace littattafan rasa'il na mujtahidai, amma a yau in sai da ya jawabi in bai je wajen ba shi jahili ne. An lura? To wannan jahilcin ake nufi, ba wai ka zo ka in yau sai da ya bayani bai ji ba to shi jahili ne yanzu. Kai da kaje ka jiyo yanzu kai malam kake a fagen wannan abu. To wannan wanda bai je ba din kai yanzu dan saƙon sayin ne zuwa gare shi. To ya ce falazi maka, saboda haka ya hau kanka ya zama maka dole husnul ta'diyati anhu ilaihim, kai kyakkyawar ta'adiya, ta'adiya addul amanati ila ahliha, ku ba da amana zuwa ga ahalinta. Saboda haka amana ne abin da sai ya faɗa maka. Saboda haka dolan ka ne kai kuma ka kiyaye wannan amana, ya zaka zo ka ba da ita? An lura? Ka kiyaye wannan amanar, ya zaka ba da ita? Wala takhunhu fi ta'diyati risalati, kar ka ha'inci shi. Wala takhunhu, an lura? Ka ƙarami ne ko? La takhunu Allah wa rasulahu wa takhunu amanatikum, ko? Kar ku ha'inci Allah da manzansa, ku ha'inci amana. To ga irin amanan nan ita ake nufi a nan gurin. To kar ku ha'inci, kar ka ha'inci malam a amanar da ya baka. Ka gani ko wajen ba da risalarsa, risalatihi, saƙonsa kenan zuwa ga al'umma. Wal qiyamu biha anhu, da kuma tsayuwa da ita a madadinsa. Ka tsayu da wannan risalar tasa a madadinsa a inda kake. La ilaha illallah. Idza taqallattaha, idan ka taqalidanto ta, taqalidi da ma wani ba ne, ka kamo ka karɓo ita risalar daga bakin malam, shine taqallattaha.
Ma'ana kara ta da ita. Akwai muƙalladi. Muƙalladi shine malam nan mujtahidi wanda yake jagorantar ka ne ta ɓangaren wancan sultani, iko shi kuma sultani na gari ko. Illa anna hadha yamliku ma la yamlikuhu dhaka. Sai dai wannan yana da iko da abin da wancan bai da iko da shi. Wancan yana da iko da abin da wannan bai da iko da shi ne nan so ɗaya ya faɗa. Amma inna illa anna hadha yamliku ma la yamlikuhu dhaka wa dhaka yamliku ma la yamlikuhu hadha. Allura yawa wannan yana da iko da abin da wannan bai da iko da shi, wancan kuma yana da iko da abin da wannan bai da iko da shi. To shine ce talzimuka da'atahu, wajibi ne, lazim ne a wuyanka ka bi shi fi ma dakka, ga abin da ya kankanta, wa jalla, da abin da ya girma. Ma'ana a babban umarni da ƙarami da duk abin babban lamari da ƙaramin lamari dole ne kai masa da'a minka da ya gare ka. Ɗan ƙaramin abu da kake ganin cewa kaman ba wai komai ba ne ba, to dole ne ka so to ka ce baba zan ɗan fita, ba wani abu, zan je guri kaza. Ya ce a yanzu dai kan ba wani abu, zuwa ga yaushe za ka dawo? Zuwa lokaci kaza. To kar a wuce 11. Ce to shikenan baba. An lura kaga ai tafiya ce haka ba wani abu ne ba. To kai masa biyayya akan wannan cewa abin gannan kar ka abin nan kar ya zama ka yi tafiyan ba tare da ka fita da gidan ba tare da saninsa ba. Kaga ai a gari zaka shiga, to ina da tafiya wani wuri ko wajen su baba ta guri kaza, zan je guri kaza. An lura? To she ka mana wannan wa haka yake illa an tukurijaka fi wujubi haqqillah. Sai dai idan wannan abun din da ya ce kar ka yi zai fidda kai kuma daga wani wajabci wanda Allah ne ya ɗora ma. Duk abin da Allah ya ɗora ma ko shi ma ya ɗora masa. To yanzu idan malikin ka ɗin nan baba yake ko kuma ƙanan baba ne, baba da zai tafi ya ce ga yara na nan hannunka, duk abin da za a yi wa ko babban yaya, duk abin da za a yi wa baba haka za a yi masa, ko mata a wajen mijinta, kaga ai ya mallake ta ko mun mallaka mata ga ta nan ci da sha da gurin zama da koyar da addini. An lura? To idan ya zama umarnin baba ko miji, an lura, ko ubangida in bawa mutum yake, Allah ya kiyaye, in ya zama ya saba da zai sa ka yi abin ya shiga 18 ɗin Allah, to nan 18 ɗin ce zaka ce a nan ai kuma fa Allah ya riga ya ce ai kaza. An lura? Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, me ya ce? Fala tuti'huma. Ka Allah yana umarni da kin da'a, amma a nan ya ce in suka yi jayayya da kai akan abin da baka da ilimin sa, me annabi bai da ilimin sa? Abin da Allah bai ce ayi ba. To in suka ja da kai akan abin da baka sani ba, to ka bi su. An lura? Ka kai musu biyayya akan wannan fagen. To shine yake cewa fa inna haqqallahi yahulu bainaka wa baina haqqihi. Domin yanzu haƙƙin Allah yana iya shiga tsakanin kai da haƙƙinka da haƙƙinsa. Idan haƙƙin Allah ne to zai iya shiga tsakaninku, amma dai ba haƙƙin Allah ba ne ba matsala. Yanzu misali in ka ce baba wallahi baba na baba wane ƙanansa ne uwa ɗaya uba ɗaya, ko baba wanci ƙanwarsa ce uwa ɗaya uba ɗaya, ko baka lura, ya ce ina so in kai mata ziyara gobe, dama sai da ka lallaɓe shi kenan. Baba gobe za mu gona? Ce a gobe wani kawai ranar ta yan gayauna ce, bari mu mana haka za mu fi ganiya ko gobe ranar yan gayauna ce. To shikenan baba, ni gobe ba zan je gona ta ba, zan je gari kaza wurin baba wance ko baba wane, an daɗe ba a haɗu ba, kuma ƙila ka ga wani abu ne daman tsakanin su da ɗan tsami kana so ka sulhunta ce. In ka je Allah ya isa, baƙin nawa ni da shi waye babba, eh bai taɓa turo ƴaƴansa nan gidan ba. Sai ka shiru ya gama faɗarsa, da ka fita kawai ka je ka hau mota kai tafiyar ka. Ka lura? Kai ya hana ka wannan. Wannan haƙƙin Allah ne. Dole ne ka je ka kai ziyara wajen danginsa kuma ka sulhunta tsakaninsu, ko da bai so, ko da baya so. Wannan yanzu haƙƙin Allah ne, shi umarni. To kuma da wasu abubuwa daban-daban kuma. An lura? Da wasu abubuwa daban-daban. Ka gani ko? To in dai abin na Allah ne, wannan na mana dan misali ne, kuma mutum sai je ta budawa masasalai a daban-daban da zai kawo. To shine yake cewa wa huququl khalqi, ka gani ko? Yace da haƙoƙin halittu. Haƙƙin Allah da haƙƙi na halittu, wannan zai shiga tsakaninku da baba. In ya ce kai ba na ji an ce kana so ka sai keke kwanan nan na makaranta ba, ce eh, kama ragon ɗan liti ka je ka sayar, babban yayan ka ne. Kila wani abu ne ya ɗan shiga tsakanin sai ya ce kawai ka je ni na saka kuma kila ɗan liti ne na gwada ya ce ko Ka san me yake nufi ko? Kaga bai yadda bai kenan ko? To wannan ɓangaren shi ma zai zamo ka kiyaye, ka ce a babban ban matsala ai da yake makarantar ma mun kusa gamawa. Wannan jaraba da za a yi da yau ɗin nan kawai ta ƙare. To zan jira in gani in makarantar da zan shiga nan gaba ta nesa ce, to sai a yi haka. In kuma ba ta nesa ce ma ba ma matsala, ba ma sai an sayan masa da dole yana da haƙƙi da kayansa. To amma tunda akwai alaƙa ta rigima ce, ƙila wani abu ne, ƙila shi ma shari'a ce, ƙila ma dan ya je ya gaida su inna ne, kai da ka dawo baka gaya ma ba ne, shi yasa ake da kai ko? Amma da ka ce ni ma na je gidan inna, kai ma ya ɓata ka kenan. Kai ma yanzu za a yi kwandem ɗinka, kayan ka ya zama ganima. Ka san idan mutum yana da irin wannan iyayen, to lallaɓa za a yi ta yin komai a natse a natse. Abubuwan da ka san Allah ne ya haramta su sai ka ƙi. Amma idan ba matsala ga Allah ta'ala, to ko me ya ce ka yi, in dai za ka iya, in dai ƙarfin ka zai iya, to yana da haƙƙi kai. Shi ya ce ma daƙƙa wa jalla. Ka gani ko? Abin da ya sauƙaƙa a gare ka da kuma wanda ya girma, duk abin da ya ce ka yi, ka yi. A gani ko? To shine fa idza qadaitahu, haka yake? Idan ka sauke wancan haƙƙin nawa? Na Allah da nawa? Khalqillah. Ko haƙƙin Allah da wa huququl khalq. To ya ce raja'ata, yanzu kuma sai ka da ila haƙƙi. An lura? In ka sauke wancan haƙƙin, yanzu kuma sai ka dawo haƙƙin baba da maliki kuma dai waye. Ka gani ko? To fata shagalta bihi, yanzu sai ka shagala da wannan haƙƙin nasa. Ko yanzu misali a gona ne sai aka kira sallah, ko daidai ka san awwalul muqtar na sallah, za a yi sallah, sai ka ce za ka yi sallah, ko matsalar ku kenan, ko kuma a ce an yi sa'a irin yadda ake wani garin, za ga ƴaƴa maguza, ƴaƴa musulmi iyaye maguza, sai lokacin sallah ya ce ku fa wannan gohon naku ko sai ku dinga komai kun je kun yi gohon kun za ku yi sallah, ya ce baba ka yi haƙuri, ai yanzu nan za mu gama ko. Yawwa, to sai a lallaɓa shi ma a je a yi, tunda ya ce goho ne ko. Ina taɓa jin wani da ya musulunta ko, aka ce to gohon dai na yi, amma karatun Qur'ani yara dai sai mu wannan yanzu ya fi ƙarfin mu, ba zai iya karatu ba, zai dai rinka wai goho wai sallah da ce goho. To kaga in ya zama irin wannan ne bisa haɗari, in kuma bisa haɗari har wala yau bambancin abin da ya shafi kaman kana ɗan izala ko mai sallah awwalul muqtarul waqti, ko kuma kana mazhabin albari, ka san an yi ittifaqi ko da yan ƙungiya da harka islamiyya ko da mabiya mazhabin albari, awwalul muqtar ɗin nan haka yake, za ka ga iri ɗaya ne daidai lokacin da su kiran sallah nan, sai daidai wannan lokacin da ya sallah. To in an kaji an tsanda da kiran sallah, za ka da sallah ce kai ma sallar ƙarfe 1 kake, an lura? To yanzu wannan lokacin na waye? Na baba ne ko na Allah ne? To musamman kuma in ma ba a je da shi gonar ba, ko wani ne yake ba shi labari yaran ka da ƙarfe 1 su kama sallah, amma in ba dan haka ba ai ka dadan nan ba cikin sauƙi za su kammala ta. To su motsi kaɗan da sun an kira sallah nan na shafi, kuma ka da rana ake saurin, da ɗan ranar nan an fi, da rana ta karya sai ka ji mutum kuma duk ya kare aiki ya ƙi gudu. Haka kuke mana sallah a gona, kuma irin wannan sallah kuke, to duk wannan kaga ba haƙƙin baba ba ne, ba dai za ka yi rigima da shi ba, ka ce wa ya gaya ma baba, sai ka gum ka ƙyale shi ko. To ƙila in muka shiga mujtahidai za su iya ba mu ma wata shawarwari yanda ya kamata duk mu mu'amala da shi. Ƙila ma a ce in dai lokacin da ya gaya mana ɗin mukutarin bai nisa ba, sai ƙila ma wani mujtahidi ya ce ba matsala, ka iya jira ka bar shi ko sai lokacin nasa ɗin yayi. Da kun ga ƙila ma da ya daman ya yadda fatanya zai ce to ku zo mu je a yi sallah, to shikenan sai ka ruga a je a yi. Ko in ka san sabiya za a yi sai kai maza shaf shaf kai sallah azhar ka kai la'asar ka haƙura da nafiloli, tunda in kai aka koma aikin nan to kuma ba za a ƙara yin wata sallah ba sai la'asar ta lije a yi sallah ya bi ciyawa da ice a tafi gida. To sai ka ɗau mataki wanda na matsala an zo tun azhar ɗinka sai ka dage, tunda mu ana haɗiya go. To duk irin wannan kaga hanyoyi ne mafi sauƙi da za mu bi mu ciki lafiya baka lafiya. Ko misali a ce mutum ya taso a gargajiyance ne, sai aka ce an ga wata, ko wannan ganin nan watan nan, to ba uban da zai ɗauki azumi a gidan nan yau. Ko gari ya waye sai ka ce ka kin ɗumama tuwon nan ne, eh zuba mun a kwano a filas ɗina, saboda kai san baka ɗauka ba. A zuba ma tuwon ka a filas da ruwanka mai sanyi, ka tafi da shi, ka je ka samu gindin garwa ka kwakwala sai ka binne filas ɗinka ko. An jima can an tafi cin abinci, kai ma ka je ka buɗe, ko baka lura ba. Ne zaman ka ka koma gefe, in dai ba ko gaba da gaba ne kuke yi Kai da shi ba. Hanya dai ta maslahar rayuwa, duk san dabarar da zaka yi ba zai gane kana azumi ba. Haka kuma an ce an ga wata ko kaga wannan ma hanya mafi sauƙi kenan. Ka shiga ɗakin sissa ka kimtsa tsaf, ka fito a tafi gona ko har wala yau. Wajen ɗauka an raba lafiya, wajen ajiyewa an raba lafiya, duk ba sai an yi hatsaniya ba. Ta wani bawan Allah da ya je, shi yaya ne ma yake a wajen su yan uwan. Wani gari an ce an yi sallah, sai zo ya kira matar shi ɗan uwan. Oke, ƙaninsa ne ma, ya ce wanci aka ce ku ƴan kaza yau duk kun yi sallah ko? Ta ce wallahi mu kai duk mun yi sallah ka, amma da Allah ya tsine muku albarka. O ga lawa aka ce duk mun yi sallah, da ce wallahi mu duk mun yi sallah, ce ko amma dai Allah ya tsine muku albarka. To kaga irin wannan in uban ne yaya, ka gani ko? To kaga wannan tsinuwa inda mata uban ce za ta yi tasiri? Ai ba da tasiri ba, a haƙƙin Allah ne. A haƙƙin Allah, in Allah da ya ma yi tsinuwa akwai ya yake da suna? A me na kwamfuta nan? A wanda yake kame virus, antivirus na Allah da Allah ya riga ya sama antivirus. In ya tsinuwa a bayan abin da bai da haƙƙi a ciki ba za ta yi komai ba. An lura duk za ka ga wasu suna tabbatarwa, sai ka ji ana cewa mafi yawan annabawa abin da ya sa ba sa rayuwa da iyayensu, a cikin masu son sai iyayen annabi ba yan ba mu'mine ba ne, saboda bakin uwa. Ko kana da gaskiya ko annabi ne kai, in annabi ya fara kira, in uwar ta ce ba ta so, in yayi ya saba mata. To yanzu sai ta yi masa baki, kaga yana ta shan wahala, makiyasi ta bashi wahala. Wannan malamai ne da wannan makaranta ne wata wani malami yake mana bayani. Saboda haka za kowane annabi kamar yadda yake faɗa ba, wanda ya rayu da iyayensa yana da bakin uwa. Yake cewa Annabi Ibrahim ma bakin uba ne yake bin sa. An lura? To shi ne yake kawo cewa shi yasa Allah mafi yawa za ga annabawa ba sa yana kawo manaqib ne na annabi Muhammad. Shi yasa Allah ya kashe iyayen tun kafin ya tasu, da su ba wai ba musulmi ne da yake kawo ko baka lura ba, saboda kasi masa baki dan da ba imani ne. Ka ji hanyoyi mana Banu Umayya kala kala da kassara imanin mutane ko. To kamar irin wannan. To amma gaskiyar magana, baki bai da alaka a cikin haƙƙin da ba na Allah ba, kamar yanzu nan gashi da ai haƙƙin da ba nasa ba, in dai haƙƙin Allah ne, duk abin da za a ce ma ba zai yi to balantana ma kuma kaga akwai hikima. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wala taqul lahumu uffi wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Ko sha ka ƙara mana sallan nan ƙarfe 1, baba an daina daga yau, shikenan an wuce wajen ko shikenan an wuce wajen. Amma haƙƙin sallah a mukutarin farko nasa ne ko na Allah? In ka zo ka daina din yawwa, amma shi ka gaya masa ka daina, saboda me ka gaya masa zai ji daɗi a ransa. Yawwa, to alhamdulillah sai a rabu lafiya. To shine wannan ya ce shi ma yawwa raja'ata ila haqqihi ko. To ya ce fata shagalta bihi, sai ka shagala da haƙƙin nasa, wala quwwata illa billah. Nan ma Imam Zain Abidin ne ce babu tsibi, babu dabara, ba mu da taimako akan wannan in ba daga Allah ba. To Allah ta'ala ya taimake mu ga duk wannan abin da Imam Zain Abidin yake gaya mana. Yawwa, mu maimaito a guje. Haqqu sa'isuka bil ilmi fatta'azimu lahu, shine ban girma a gare shi. Wa tawqiri li majlisihi, shi ma girmamawa ce wannan tauƙiri din, mun kaddara ita majalisarsa inda ake zama ana karatun. Wa husnul istimai ilaihi, da kyakkyawan sauraro da ya gare shi. Wal iqbali alaihi, da kuma miƙa fuskantarsa, ka gani ko. Wal ma'unata lahu, da taimako a gare shi, ala nafsika, akanka, fi ma laginan bika anhu min ilmi, ga abin da baka wadatu da gare shi ba na daga ilimi. Laginan bika anhu, baka wadatu ba ka ji daga gare shi, min ilmi, daga ilimi. Kamar yanzu in duk wakilan yan uwa na garuruwa sun yi magana akan kadiyar Dibora, to yan uwa yanzu ba mu wadata sai mun ji me sai da ya ce ba. An lura? Sai da yana faɗa ne sai ka ji ya ce la ilaha illallah, malam wani ma ya ce kaza ga mun sai da faɗa. Ka ji kaman abin da malam wani ya faɗa. To wannan me ya jawo? Kaga wannan ya tabbatar ma almajirin ya gogu, ya gogu, ya gogu a wajen sai yasa zai magana kafin malamin sa yayi, sai ka ji ta daidai da ta malamin nasa. Ka gani ko? Irin misali mutum ne ka kawo masa patient ko a asibiti ko kuma a kemis, amma ga wani likitan can na ga ya leko, ba ogansa bai nan babban ko, amma ya gaya masa wasu matakai da ake ɗaukar wa patient ko in ya na gaggawa shaf shaf. So sai maka wannan emergency ɗin kan ogan ya zo, yana zuwa ma sai ya ce to ai ma wannan emergency ɗin Sai ya haɗo wannan magunguna, ce ai wani ma ya haɗo min wani, ya ce okay, to ai dama wannan ɗin ma ya wadatar, iya wannan ya wadatar. Amma akwai abin da ya fi ƙarfin shi wannan almajirin nasa ko, sai ya gum akai.
Kamar first aider da professional.
Yawwa, ka gani ko? To haka yake. Idan ka ji malamin almajirin malam Zakzaki ya faɗi magana, ana gamawa jim da kaɗan kwana ɗaya, biyu, uku ko huɗu ko ma sati ko wata ɗaya, sai ya yi irin ta akan wannan fagen. To daman can an bashi ita ta emergency ce, shi wannan daman ya sani, an gaya masa in case in kaza ya faru kaza, da abin ai kaza ai kaza ko. Yawwa, to za ka ga duk irin wannan abin ya faru ko. Malam Yakubu a wajen zaman gari ya bangana sabon shafi ko, ya ce to jama'a yanzu fa kan mu ɗauka sai da ya fito, yanzu jaraba kuma za ta canza, yanzu mun shiga sabon shafi, za mu shiga sabon shafi. Sai gashi sai kuma a yafi juna a haɗa aiki tare. Sai gashi sai yana zama da jama'a, shi ma abin da ya maimaita gida ya ce kai ai wani abin da Malam Yakubu faɗa. To ɗaya bayan ɗaya da yawa irin wannan abubuwan da suka faru ko. To saboda haka amma duk da yayi laginan anna ko laginan a lana anhu daga sai din, har yanzu ko yayi magana din muna da so sai da sai din ya magana sai a gane me ma Malam Yakubu yake nufi da sabon shafin, me ma take nufi ko ba gane ba. Wanda ma suka fusata sai suka shafe fuskar su ko lafiya lau, aka ɗauka kuma aka rubuta kuma aka tafi tare da to shi ne. To sai yake cewa ka taimake shi wajen sauraro da ya gare shi ga abin da baka wadatu ka san meye ake ciki ba da ya gare shi. Bi an tufriga lahu aqalaka, ka karkade hankalinka a gare ko daga wa gaji ka jira sai gaji me ya ce. Wa tahduruhu fahamaka, kuma ka bijiro masa da fahimtarka, ma'ana abin da ka fahimta da gari daga abin da ya faru. Ka gani? Wata zaki lahu qalbaka, ka tsarkake kuma zuciyarka gare shi har wala yau. Wato jallilahu basaraka, wannan dan mun yi ne ba yasa nake gudu. Ka kuma sikainin din basaraka a gare shi, ido ne ko ƙwaƙwalwa ce ta basira, duk kai sikainin ɗinta lokacin da zaka wajen ba virus a ciki. Ila haka yake bitarkin lazzati, ta hanyar barin lazzat, abubuwan daɗin rayuwar duniya. Saboda an ka biye mata lazzatin duniya, ita ce take sa mutum ya jaji bisa haram ya ci. Kuma sau nawa sau yake gaya mana cewa ku taimake mu wajen yawwa, mutum ya taimake mu a kansa ta hanyar ƙin zuba cikin haram, saboda kar ka ba mu matsala in lokacin wani abin ya zo ko. Yawwa, to shine, to kaga ita ce wannan taimakon da zuban wannan magana ba ko. Bitarkin lazzati, barin lazzati shine za ta jawo mutum cin haram. Wa naqadha shahawat, kuma ka tauye kanka sha'awoyi, sha'awa ko. In kana da matarka ƙwaya ɗaya ko, to ka takaita a kanta, shine abin da ake nufi. An lura? Ka takaita a kanta ita kaɗai, kada kuma ka je wanda ba matanka ba duka haɗu, to kaga sai a samu matsala ko. Yawwa, mutum ya tauye sha'awa. Kuma kamar da sai yake cewa da ake batun aure mun katsi ko, na san jiya mun yi magana kawai ce kai ashe dai akwai mutu'an nan. To sai ya ce in ba ɗan iska ba, duk alheran da imamai suka zo da shi ka rasa abin da za ka ɗauka sai auren mutu'a, ka ce dai daman kai tsohon ɗan iska ne. An lura? Yawwa, to saboda haka kada mutum mun yi magana jiya ya ce to ashe ashe kai kai ashe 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 dai ko, to sai a je a shiga shiriri ta kuma a ni ban ce a dai kwai shi a mazhaban Ahlul Bait. Mun yi magana ne kawai da Kirista, mun ji nasu suna da auren alƙawari, suna da auren kuma zobe na da'imi, akwai na alƙawari, akwai kuma auren al'ada. Shine ce mu ma akwai aure ila ajali, akwai kuma aure da'imi. To wannan misalin kawai ne muka yi da shi, ba na ce a je a yi ta abubuwa ba. To shine mutum ya riƙe sha'awarsa. Kaga mutum ya riƙe sha'awarsa za ta kai ka aikata abin da ya zamo halas ce, amma tun da jagora bai irsadi akai ba, to bai kamata ka je ka yi ba in dai da gaske kana tare da shi. Wanta alama annaka kuma fi ma alqa ilaika rasulahu, kuma ka san cewa ka sami yaƙinin duk abin da yake gaya ma aiken ka yake. Ka gane? Kasancewa abin da yake gaya ma aiken ka yake. Ila mallaki ka zuwa ga wanda ya haɗu da kai min ahlul jahili, ga wanda ya jahilci. An gane jahilcin da ake nufi ko? Yau faɗa na faɗa, kada ka je ka ce kowa jahili ne. Fala zai maka kuma husnul ta'diyati, kuma lazim ne akan ka kai kyakkyawan ba da amanar wannan anhu ilaihim. Ta'adiyati bayarwa anhu da ya gare shi, ilaihim zuwa gare su, suwa ahlul jahil din wanda ba da su aka yi zaman ba. Wala takhunhu fi ta'diyati risalati, kar ka ha'ince shi Wajen ba da saƙonsa, ga abin da jagora ya ce ka zo ka faɗi wani abu na daban. Wal qiyamu biha, kuma ka tsayu a kanta, abin da ya faɗa ka tsayi kyam. Ko mun ga dambarwar da aka dinga yi a bayan waƙiya, Malam Yakubu ya ce ba za a ha'inci sayyid da mu ba. To kaga wannan abin ne ai suka aikata, ba za a ha'inci sayyid da mu ba. Kaga gare ya fito ya ce mana me yasa ba ku kaza yawa, mu ce mun tuba. Da ya fito ya ce mana ya aka yi aka yi kaza, kuna gani an lura kuka haɗu ma har da ku aka yi. Kun taɓa ji na gaya muku haka? Me yasa ba ku tsaye yayin da na tsaye da ku ba? To da mi wannan cewa ai mana afuwa ɗin, gara mi afuwa cewa me yasa ba ku haɗu da wa'annan ba? Ka mala ya ubaiti an ci amanan mu ko ce ba za a ce. To haka ya kamata mutum ya zama. Wala takhunhu fi ta'diyati risalati, haka yake. Wal qiyamu biha anhu, ka tsayi kuma da ita a madadinsa. An lura? Yawwa, a madadinsa. Yace idza taqallaltaha, in dai har ka riƙe ta, taqallaltaha, ka riƙe ta, gara ta yada duk koyar wannan da ya gaya ma, in dai daman ka dan faru da ita, to haka ya kamata ka zama. Haka mala Yakubu ya zama ko bayan wa'iya. Wala haula wala quwwata illa billah. Amma irin wannan tsayuwa fa ba mu da tsibi, ba mu da dabara, sai Allah ya taimake mu. To Allah ya taimake mu. Ko fa nahau aka ke wa amma haqqu sa'i suka bil mulki kenan, haƙin wanda yake jagoranta ka shi kuma ta hanyar ya mallake ka ne. Fa nahu man sa suka ne shi kuma bis sultani, ta hanyar wanda yake jagoranta ka ne ta hanyar sultani iko. Illa anna hadha yamliku ma la yamlikuhu dhaka, wa dhaka yamliku ma la yamlikuhu hadha. Eh dai wannan ya mallaki abin da wancan bai mallaka ba, wancan kuma ya mallaki abin da wannan bai mallaka ba. Sai yake cewa talzimuka kuma ta'atuhu, binsa ya lazimce ka, na wajibi ne kai masa biyayya fi ma dakka, ga abin da yake komin kankantarsa, wajalla, da abin da yake kuma duk girmansa, minka, daga gare ka. An lura? Illa an tukhrijaka min wujubi haqqillah, sai dai idan wannan abin ƙaramin da babban za su fitar da kai ne daga wajabcin haƙƙin Allah da yake kanka. Fa inna haqqal lahi yahulu bainaka wa baina haqqi, ka sani a nan haƙƙin Allah zai yana shiga tsakaninka da haƙƙin baba, ko yana shiga tsakanin kai da baba. Yawwa, wa huququl khalq, haka haƙƙin mutane shi ma yana shiga tsakanin kai da shi. Ba zai zama dan babanka ba ne ya umarce ka kai ta cin amana kana wawo ko kayan mutane. A wannan kuma bai da hazzi akan ya sa ka kai wannan abubuwa. An lura? Ya ce ka je ko sata ce ka yi ka kawo, amma dole ne sai kayan mun ɗinkin sallah bana, ko sata za ka yi. An lura? Ka kasa akwai irin wannan rigima da satan nan, gara a je a rance ana zuwa ya baba ɗinkin sallah. Amma in ba a samu ba ya ce baba ka yi haƙuri, ya haƙuri baba, ba ni da abin nan. Ita kuma satan nan za ta zama da maka da nawa, ina ruwanka, ba ni na saka ba. Kuma duk da haka ne sai ta ba shi haƙuri, ya yi ta faɗa, ba za ka ce komai ba, yi ta faɗa, ya yi ta faɗa, ba za ka ce komai ba. Saboda me ne yanzu abin da ya sa ya fita daga ba haƙƙinsa ba ne, haƙƙin mutane ne. A haka to ga gashi nan ko masu mulki, ko asa akwai masu mulki, su ciyama, su gwamna, su 'yan majalisa. Akwai wannan in ya hau sai ya rinka abin ƙwarai, sai ka ji iyaye zai ce kai, sai ka ce mai bakin uwa, duk kowa dubuwa ne, shi ma dan uwanka ne kansila, ya gina gida, ya yi wane ne, mutum kaza yake gaya maka, bata san kuma ba kuɗin sa ba ne. Ita baba bata san ba kuɗin sa ba ne, ko sai da kila za masa shi ma sai yayi wannan handaman da baba kere shi ma lokaci gada ta ga ya zama babba. To su ma duk wannan ba haƙƙin su ba ne ba, ba za ta saka ka je ka gunduma cikin dukiyar mutane kai ta ɗiba ba. In an je lahira, yau mai firul mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli mar'in minhum yawma idhin sha'anan yughnihi. To kaga akwai matsala, to kai ai tun nan ma kan ma a fara. To shine wala ta haka yake. Fa idza qadaita, in ka je ka sauke wannan haƙin na al'umma, kaga wanda zama mai maganar masu mulki ba ko? To yanzu haka ya shiga kansu haƙƙin al'umma, kamar ofis zaka je ko wani abu an riga an ɗora ka kai ne, ko fada ne zaka fito, ko kuma wani wuri ne da aka baka ofisa ne kai, lokaci kuma kaza ake tafiya, lokacin ya sai ya ce ba za ka je ba, ko ta ce ba za ka je ba ita baba ko da sauransu, to sai a lallabe su zama wancan haƙƙin mutane ne ko. Fa idza qadaitahu raja'ta ila haqqihi ko haqqiha, in ka je ka biya wannan haƙƙin na al'umma ko haƙƙin Allah, sai ka dawo haƙƙin nasu kuma. Bata shagalatta bihi, sai ka shagala da wannan, ko da wanki ne ya tara maka, ko ya ce sai ka wanke mun kayan nan, ko da ka tafi wata ce ai mun afuwa baba, in na da sai ai wanki, in Allah ya da na dawo za a yi, saboda yanzu haƙƙin ba nasa ba ne ba, na Allah ne ko na mutane. An lura? Wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Sai ce ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara wajen ɗabbaka wannan abu sai daga Allah, mu nema daga Allah madaukakin sarki. To Allah ya ba mu. Sun ma hukukun ra'iya, yanzu kuma za a shiga haƙƙin, za a sauka ƙasa, yanzu an gama da sama. Yau wato yanzu su saman za a taɓa kuma yanzu su kuma ya za a yi da wa'annan ɗin shine ra'iya. To alhamdulillah, ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Muhammad. To madalla mun.